Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji wasu ake zargi 'yan daba ne sun kai hari cibiyar rabon katin zaɓe ta INEC da ke jihar Osun tare da kwashe wasu katunan zaɓe na dindindin. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Wasu da ake zargi 'yan daba ne sun kai hari wata cibiyar rabon katin zaɓe ta hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC da ke ƙaramar hukumar Oyinlola DC School a garin Okuku na jihar Osun. Maharar sun tarwasa aikin rabon katin zaɓe na dindindin PVC tare da tserewa wasu fakitocin katunan zaɓen, lamarin da ya jefa mutane da ke wurin cikin firgici. Punch ta rawaito cewa lamarin ya faru ne a ranar Lahadi yayin da jami'an INEC ke rabon katunan PVC ga masu karɓa a cibiyar. Wani mazaunan garin Okuku mai suna Gbadebo ya bayyana cewa maharar sun shiga harabar makarantar ba tare da mutane sun ankara ba kafin daga bisani suka fara harbe-harbe sama. Ya ce mutane da ke wurin sun riga sun gudu domin tsira da rayukansu yayin da maharan suka nufi inda jami'an INEC suka aje PVC suka kwashe su. Ya ce lamarin ya faru ne a makarantar Oyinlola DC School da ke Ward 2 na Okuku. "Muna jiran karɓan PVC lokacin da 'yan daba suka shigo." Channel TV ta wallafa cewa ya kara da cewa sun harba bindiga sama, kowa ya ruga da gudu. Daga nan suka tafi kai tsaye inda aka ajiye katunan PVC, sun ɗauki katunan. Kimanin mutane takwas ne suka zo. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Abiodun Ojelabi ya tabbatar da aukuwar lamarin cikin wata sanarwa. Ya ce kwamishinan 'yan sandan jihar Ibrahim Gotan ya yi Allah wadai da hare-haren da bayar da umarnin gudanar da cikakken bincike domin gano waɗanda suka aikata laifin. Ojelabi ya ce an tura jami'an tsaro da na leken asiri domin kamo maharar da kuma kwato katunan PVC da suka sace. Ya kuma yi kira ga mazaunan yankin da duk waɗanda ke da sahihan bayanai game da harin da ya kai rahoton ofishin 'yan sanda mafi kusa kuma ya tuntuɓi rundunar. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.